Muke sa shi na sa a nan. Dabarun da hikimomin suna cikin wannan. Dole wannan ƙaramin ya fi babban tsawo da inci 1. Ta nan waje kuma in ya fito da inci 1 za a kulle shi, ya aikinsa kenan. Sai babban pipe a nan wanda wannan hazard na ruwa zai bi ciki, shi za a rufe a nan a cikin roba da aka sa ruwa. To ko da ba kan murhu na risho, idan aka ajiye wannan ruwan a nan a haka, aka ɗauko famfo, ga shi nan. Wannan famfon na siyo shi ne na masu feshin magani. Shi amfaninsa don ya buga mana iska a nan. A lokacin da aka yi haka aka buga iska nan, to yanzu iska tana taruwa a cikin ruwan nan a haka. Idan aka buga iskar nan haka ta cika a cikin ruwan nan kamar haka, to ko a haka ka ajiye wannan, in ka ƙyatta ashana, ina take? Yanzu ka ƙyatta ashana, tiririn wannan ruwan in ya biyo nan, a nan ma kawai yanzu zai wuta a hannu ba ma tare da an sa a can ba. Gashi ga wuta ta kama, an rage, an ƙara, an rage. Kuma idan za ta ƙare sai a sake buga iska da ruwa a cikin nan, da pipe ɗin buga iska da kuma inda wuta za ta yi. To idan aka sa wannan shine abin gas cooker da ake wannan, shi wannan pipe ne kawai don ya baza wutan. In an yi haka, idan aka ɗaura wannan a nan, riƙe mu haka in buga iska. Wato idan aka sake buga iska kamar haka, shikenan ta zama irin ta risho, maimakon ta haka ta baje. Idan ta nemi za ta mutu sai ka buga iska a ciki haka, gashi nan. To amma a yanzu ina son yi wani abu da zai zama ba sai an riƙe famfo ana buga iska haka ba kafin wuta ta kama. Da yanzu ina daina buga iska, wuta za ta ragu, domin ba a gauraye ruwan kenan. Amma da ka gauraye ruwan, oxygen da ke ciki da wanda ka zuƙa na cikin famfon iska su ne suke hura wannan wutar haka. In baka daina ba, ita ma ba za ta daina ba. Rabin kofi da yake cikin wannan roba yana kai ni sati ɗaya ina dafa shayi kuma ina tafasa ruwan wanka. To wannan shine a hikimar da aka yi na wannan risho. To daga nan sai a ɗora a jikin wannan wanda zai zama shine kamar murhun da zai riƙe a ɗora abin dafa ruwa.